Maka shi kana gida, ba ƙa'ida, babu abin nan da sauransu. Akwai wani yaronmu da zai tafi karatu, sai aka ce a je a yi gwajin corona. In ce ai ba a yi malam, ai kawai ka bada kaza, yana airport za a kai masa. Kawai aka airport, kawai aka kai masa takarda, aka ya hau jirgi da abu sai ya tafi. Ba a yi ba. To yanzu kaga in wani ciwo ake ɗauke da shi wanda zai kashe mutane, a 40,000 ɗin da aka karɓa aka ba da abin da ba a yi ba, kaga wannan zai iya karya doka. Shi sa nake ta jin tsoro saboda yadda karya doka ya yawa, cewa jiragen da muke hawa, motocin da muke hawa, magungunan da muke sha, abincin da muke ci, duk ba mu da tabbas a kansu. Tunda jirgi yana sama za ka ga yana rawa, yana kama ka shiga ya shiga gargada. A zo sauka kana tsoraci, a zo hawa kana tsoraci. Motocinmu haka, ba ma son gyara mota. Ga mutum yana hawa mota ba birki. Yanzu akwai wani da ɗan bas ya je bugawa wani alaji mai Mercedes mai tsada, ya fasa masa danja. Ana alaji ya haƙuri, ce a zan haƙura, amma a buɗe wajen inda an tabbatar ya zuba kaza da kaza, to na yadda kaddara ce. Mun san da aka buɗe gurin da ya ce a buɗa, ruwan omo aka taras. Inda za a sa man birki, ruwan omo ya zuba. Ya ce to ya motarsa ba birki, jama'a za ku ce in yi haƙuri. Abin da bai fi 500 ba ka zuba, sai ka zo ka rusa min mota, kuma ka ce alhaji ni ne mai arziki na ya haƙuri. Su da haka kowa ya san wannan, kusan ma ya bi mu. Akwai wanda yake gaya mun, ya ce za shi wata ƙasa, sai wani ya ba shawara ya ce ka je ka yi fasfot ɗin Nijar, idan ka shiga da fasfot Najeriya za a wulaƙanta ka, saboda ba a ganin girman 'yan Najeriya a ƙasar, ba a gina fasfot ɗin Najeriya, na Nijar ya fi daraja. Kuma ya je aka yi masa fasfot ɗin Nijar ɗin, da shi ya shiga ƙasar ya fito. Aka ce kakka shiga da na Najeriya. 'Yan Najeriya sun je sun yi lalata, sun zubar da mutuncin 'yan Najeriya a gurin. In ka shiga wulaƙanta ka za a ga fasfot ɗin Najeriya, sai a aje ka wani guri kai awa 6 ba a kalle ka ba. Amma da ba haka muke ba. 'Yan Najeriya suna da kima, suna da daraja. A Saudiyan nan wani ya gaya min ya ce da sarkin Saudiya ma wancan 'yan Najeriya ne suke gadinsa, bai yarda da kowa ya dafa ma abinci ya gadinsa ba sai 'yan Najeriya, saboda amanarsu. Amma yanzu kun san akwai ƙasashen da yawa fasfot ɗin Najeriya bai da kima, sai ka je kayi na wata ƙasa sai ka shiga da shi, ka shiga da sunan wata ɗan ƙasa amma ba sunan ɗan Najeriya ba, saboda laifuffuka da karya doka da rashin bin ƙa'ida da sauransu. In hawa jirgi ne sai da kokawa. Yanzu da za a kawo mota bas mutum 50, a kawo bas biyu, kaga za ta kwashe su har da tsirara, amma sai an yi kokawa wajen shiga. Wallahi sai an yi kokawa. Hawa jirgi kokawa, hawa mota kokawa. In abinci za a raba sai an yi wasoso. To wannan ɗabi'ar ba ɗabi'ar musulunci ba ce, ba kuma ɗabi'a ce ta ɗan ƙasa na kirki ba. Duk abin da aka ce doka ne, ƙa'ida ne, ya kamata. Yanzu kana bin doka ma dariya ake ma, ce kai ka wahalar da kanka, abin nan fa kana gida za ka kama alaji. Allah wallahi alaji kana gida za ka kama, kawai kai kaza kai kaza shikenan. To kun ga wannan rashin bin doka shine mataki na farko da mu muka kashe ƙasanmu da shi, kuma ba za a taɓa ci gaba a Najeriya ta yi daraja ba idan ba mu dawo kan girmama doka da bin doka da oda ba. Duk kuma abin da yake faruwa rashin bin doka da oda ne, rashin bin ƙa'ida. Kowace hukuma da kashina hukumomi a ƙasar nan suna nan jingim, wasu ba sa aiki ne, wasu kuma saboda cin hanci da rashawa da ya yi katutu, wanda kuma kun ga shi cin hanci da rashawa a musulunci, me ma musulunci ya ce game da cin hanci da rashawa ne? La'anallahu rashi wal murtashi, la'ana ce ma daga Allah akan cin hanci da rashawa. To wannan shine abu na farko.
Rashin bin doka da oda. Da haka muna son mu gyara ƙasanmu sai mun girmama doka, mun girmama oda.